An nemi mataimakin shugaban ƙasar Malawi mai suna Saulos Chilima tare da wasu mutane mutum tara, inda suka hau jirgi, wai a yanzu an neme su an rasa. Ku ji wani sakaci, sai ka ce bakan leda a duhu. Ga waɗanda ba san me ke faruwa ba, bari muku bayani dalla dalla. Wannan shine Saulos Chilima, mataimakin shugaban ƙasar Malawi, inda suka hau jirgi ranar Monday ɗin nan da ta wuce tare da wasu mutum tara, wadda daga ciki akwai the former first lady ta ƙasar, inda suka tashi daga yankin Sulongu zuwa Mzuzu. Amma fa basu ƙarasa Mzuzu ba, aka neme su aka rasa. Bayan haka da ta faru, sai aka samu labarin cewa fa basu je Mzuzu ba, sannan ko basu da Sulangu. Ai tuni shugaban ƙasar mai suna Lazarus Chakwera ya bada umarnin gaggawar a bincika tsakanin jejin Mzuzu da kuma Silangu. Tuni rescue team na ƙasar suka shiga binciken vice president na ƙasar Malawi cikin dare. Da abin ya gistira ma, Malawi Defense Force ma suka ƙara bada himma akan binciken. Bayan wannan bincike da ake ne aka gano cewa ai hatsari wai jirgin ya, kuma babu wanda ya rai a cikin su. Irin wannan mutuwa ita ce ta ɗaga mutane hankali a ƙasar Malawi, domin ita irin shugaban ƙasar Iran ne. Sai dai mu ba mu san cewa Malawi ko suna da matsala da USA ba da kuma sauran ƙasashen. Mu koma kan maudu'in magana da muke. Bayan shugaban ƙasar Malawi ya san wannan labarin, kai tsaye ya fito media. "Oh my God, this is the most sudden information."
Words cannot describe how heartbreaking this is,
Kalma ba za ta iya yin bayani akan wannan kariyar zuciya ba.
and I can only imagine how much pain and anguish
Zai iya mamaki akan irin raɗaɗin da za a ji. Taƙaice muku, ya ƙara da gaya mutanen ƙasarsa cewar tabbas wannan alhini zai iya ɗaukar ku kwana ɗaya, sati guda, har fiye da haka. Ya ce amma abin da zan sanar da ku cewa Saulos Chilima mutum ne nagari, sannan kuma ɗan kishin ƙasa ne. Ci gaba dai da yabonsa, in yanke muku labari ya koma gajere. Har a ƙarshe yake cewa ya yi sa'ar mataimakin shugaban ƙasa kamar sa. A ƙarshe dai yanzu ya tabbatar da mutuwarsu su 10, wanda daga ciki har da tsohuwar first lady ta ƙasar mai suna Shanil Dzimbiri, kuma ya ƙara bayyana ranar Talata a matsayin rana mafi alhini da za a yi a ƙasar. To amma fa ku sani ba, wannan mutuwa a cikin jirgin fa ta fara taɓa al'umma, ta fara zagayawa. Domin haka ma shugaban ƙasar Iran yayi kuma wani abun mamaki ba faɗi ba ko wani bincike da za a yi ba. To amma fa ana tunanin fa Allah ya sa mu dace, ya sa mu ci gaba da cin alkhairi.
Subscribe my YouTube.